بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
وعن العرباض بن سارية.
To, shi gaban wannan littafi na Anwarul Muhammadiyya, an karɓo hadisi daga Irbad ɗan Sariya.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Hakika annabi alaihi salatu wassalam
قال: إني عند الله كاتم النبيين.
na'am. Annabi yana cewa ni a wajen Allah ni ne cikamakin annabawan nan 124,000 ba ƙwaya ɗaya. Ni ne na cikon ɗayan. Shi kuma annabi ka san yadda ake wa Allah ba sa Allah tsakiyar ƙirga, haka shi ma annabi. Idan aka ce ku huɗu ne, Allah ne na biyar. In aka ce ku ne na shida, Allah ne na bakwai. In ku tara ne annabi ya zo, sai a ce shi ne na goma. In an ce da shi duk kun zama tarkace. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. In ko yana nan to kowa ina go. Komai duk wani mai matsayin da an ce annabi na nan to an gama da shi. To ka ji dalili. Yasa ce ni agun Allah cikamakin annabawa ne, da na zo sai na cika cik cik, daga ni kuma ba wani annabi. Ko mursali ko annabi ba za a yi ba, ba za annabi a ɓoye ba ko a fili. Annabi wanda ba manzo ba shine zai iya zuwa ɓoye. Mursali ko dole sai ya fito ya ce Allah ya aiko ni. To shi zuwan annabi Muhammad sai ya rufe annabta ta ɓoye, ya rufe annabta ta fili, babu, an gama. To ka ji dalili. Na'am.
وإن آدم لمنجدل.
Shi annabi Adam ma a lokacin da manzo Allah yake cikamakin annabawan da Allah ya tsara su, yana kaye an jingine shi a tabo. Lamun jadalu yana kaye an jingine shi haka a guda. Kan game ne gashi nan sai keke ba motsi ba rai, yana tabo ma bai zama jikinsa ba. Na'am.
في دينه.
Fi dinihi, a cikin tabansa.
أي دريه ملكا قبل نفخ الروح.
Ai an ɗarha an jefar da shi, ma'ana an jingine shi, an rataye shi a guda a je. Shi ko annabi Muhammadu gashi ana kai kawo da shi cikin tsakaninsa da Allah da sauran mala'iku. Na'am.
وعن ميسرة الذهبي.
Na'am.
وعن ميسرة الذهبي.
An karɓo ga Maisara Darbi.
نعم. قال: قلت يا رسول الله.
Ya ce, Na ce ya ma'aikin Allah.
متى كنت نبيا؟
Wai tun yaushe kai ka zama annabi ne?
قال: وآدم بين الروح والجسد.
Sai annabi ya ce, Annabi ɗan yana tsakanin tabo da jiki da rai. Ya ji to. Kaga in an ce shine farkon halitta sai a rinka cewa kaza. To kaji sadda annabi Muhammad yake annabi Muhammad, annabi Adam ma yana tabo, taɓan ma ba rai. To kaji ba sai an fara da annabi Adam ba za annaba mursalai da annaba, to shi wanda za a fidda shi din ba shi. Shi kuma annabin gashi. Yace sannan ina tsakanin tabo da rai. To kaji. Na'am.
وعن سهيل بن صالح الهمداني.
An karɓo ga ɗan Salihu Hamdani.
قال: سألت أبا جعفر.
Ya ce, Na tambayi Aba Jafar.
محمد بن علي.
Shine Muhammadu ɗan Aliyu.
كيف صار محمد صلى الله عليه وسلم يتقدم الأنبياء وهو آخر منبئسه؟
Me? Yaya annabi ne ya zamo ya shugabanci annabawa, an ce shine na farkon su, alhalin kuma a ƙarshe ya zo, ko yaya aka yi haka? To ka ji tambayar da yi. Na'am.
قال: إن الله تعالى لما أخذ من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم.
Sai ya ce, Allah Maɗaukakin sarki me Me? Na'am. To lokacin da Allah ya bayyana da annabawa daga bayan tsakan Adam da su kansu, sai Allah ya riki wani alƙawari a kansu. Ya ce me?
ألست بربكم؟
Shin ba ni ne Ubangijinku ba? To kaji, kaga su sannan ba magana. Annabi ne kawai yayi ɗai kai ce bala anta rabbuna. Kai ne Ubangijinmu. To kaga tun da shi ya fara magana shi ne annabi, su kuma wannan duk ba magana, suna ruhi, a ruhi aka yi magana. Shi sa ko karatu ne ake cewa In baka san annabi ba, to ka bawa masana annabi su faɗa annabi. Ba shi a nan baka san shi ba, an baka a baya ko ba haka ba, sai ka zo kai ta badan badan baka shina ba. Da an yi magana sai annabi Adam ne farko, to muka koma wata ruwa ma annabi Adam ba annabi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Ya musu.
To ai gaskiya ne. Shi ko annabi Muhammad a lokacin annabi ne, annabi ne mursali, annabi ne kuma annabi ne mursali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su Jibrilu babu su, duk wani mala'ika ba shi a fadan la ilaha illallah. Yasa abin ne ba na so a tsokano. Eh, ai gaskiya ne. Allah muka shiga wani karatu kai dai a shiru kawai. Annabi Adam ya annabi ne. Eh, amma ana magana annabi ana shafa annabawa. Wallahi shafe su ake. Eh, shine dalili. Yawa.
كان محمد صلى الله عليه وسلم.
To a wata ruwayar ba ana cewa an ba shi littafi 10 ba, wa littafi a wata ruwayar na gani ba ma a aiko shi ba, ba ma a ba shi littafin 10 ba. Annabi Ibrahim shi aka bi littafi 20. To kara ba muke ba kuke cewa shi ne na farko. Allah haka zo duk malamai ba suna jina ba, ai sun san haka ne. Annabi Adam shi aka ɗansa aka bi littafi 50, shi ba a ba ko littafi ne ba, akan ɗansa ya tsoro. A yawan biyayya ma. Ka zo kana cewa da ni annabi Adam shi ne farkon annaba, to ma ba annabi ba.
Kara lafiya.
Shi Adam sunansa to. To, ba Qur'ani ba inda ya ce Allah ya ce annabi Adam annabi. Babu inda akwai ina fatawa. Kan Qur'ani da ya ce annabi Adam kai annabi ne babu. Amma annabi ne Abul bashar uban mutane. Ko ba ga wani shi ne to abin da yasa akwai karatukan da kawai in malamai sun wata magana sai a yi shiru a ƙyale.
Kara lafiya.
Saboda dai abin da yasa matsayi aka faɗa ai ba kaskanci aka yi ba. An gane? To amma idan kana cewa ai annabi Adam shine farkon annabi, ga kuma annabin da yake a farko, to ai sadda yake annabi shi annabi Adam ba annabi ba ne, da aka kirkire shi ma izo duniya ba a aiko shi ba, ba a ba shi littafi ba.
Ta kare.
Karewa. To an ba littafi ina fatawa ina faɗa. A ce ga littafin da aka bi kowanne nake faɗa ma kara ce.
Kara lafiya.
Amma idan ana cewa shi ne kaza, to a nan ne ni kuma nake faɗa haka. Annabi Muhammad shi ne annabi tun ba annabta, shi ne manzo tun ba manzanci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane ai. To kaga in ka duba za ga cewa duk wani annabi bai zama annabi ba ma sai da yayi imani da manzan Allah ya zama annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karewa kenan. Bare mu tarkace. Eh, ana samu dace. Na
كان محمد صلى الله عليه وسلم أول من قال بلى.
me to kaji annabi Muhammadu. Shi da Allah ya tambayar na faɗa da ma'aiko a karatukan baya. Na ce Allah ya tattara Allah ya ƙirƙiri ruhin annabawa ba jikinsu 120,000 da 24,000, jikin annabawan babu shi. Sai arwahu suna ta yawo a wurin. Allah ya ƙirƙiri ruhikan manzanni 312 bar da ruhin annabi Muhammad. Ai na sha faɗa ai. In jaddada tun da karatu aka zo yi. Allah ya sake su a nan rayukan manzannin. Allah ya ƙirƙiro ruhin mala'iku. Mala'ikun nan tun daga kan Jibrilu har izuwa mala'ika Ruhu. Har izuwa mala'ika Ruhu. Na san a baki ya ka ji wannan mala'ika. Eh, mala'ika ne. Wannan saboda yawan kansa da yawan goshinsa da fuskarsa. In ya sujjada shi kaɗai daidai take da sujjadan mutan duniya sau 7. Allah ya ajiye shi kawai. Dan Allah in nuna ma ko ka bauta ma ko kar ka bauta ma, ina da bayan da in suka yi masa ɗaya ya ninka ku sau 7. Allah ba iko nake da shi ba, ba shi sa ma ke can kun tattara kun bauta ban garuwa inda kuka tadda ni Allahu haka za ku banna Allahu. Haka yake shi ba a daɗa shi ba a rage shi. Shi sa duk wani wanda zai zo magana kaza kaza ji shi kawai. In yana wa Allah ganganci bai san Allah ba. In yana wa annabi ganganci bai san manzon Allah ba. Ko ba haka ba? Sai wannan ba a musu ganganci ko mutum ne kai kanka tsallan gona ba a musu. To kaga Allah tun daga kan ruhin Adam ɗin har zuwa annabawan da mursalan da mu har mu nan Duk har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a haife ta, Allah ya ƙirƙiro ruhin mu amma ba jikin mu. Yanzu misali in kai aure wa kayo mata ta, ai ruhin yana nan, amma jikin Allah ya ce maka yana kwana 40 yana mani, kwana 40 yana alaƙatan gudan jini, kwana 40 yana modogatan gudan tsoka. Haka ne ko? Kaga wata 4 kenan. Sai ya ce sai Allah ya turo a busa masa ruhi. Kaga ruhin shi yana nan amma jikin yanzu za a samar da shi. To duk haka muke, ruhi yana nan Allah ya tanada ya aji. Tun daga ruhin Ifritu sarkin aljani har izuwa sari mari, har izuwa ƙarshen ɗan aljani ko ɗan aljana da na ce ba ɗan wani yamin waya. Ka ce wai aljani ba haihuwa yake, wani ce to ga gayan baba sarki tsuna ta haife shi. Ba haihuwa ake ba, shi aljani ɗan ƙwai ne, ƙwai ake a ƙyanƙyashe shi, haka na ce dama ai. Amma me Allah ya ce mana? Allah sa ice da mu aljani an halicce shi da wuta. Khalaqal insana min salsalin kalfakir wa khalaqal janna min marijin min nar. Haka Qur'ani ya ce. An kirkire shi da gudan garaushin wuta shi aljani. Amma da ya tashi mutuwa sai mutuwa dan kwai. Mu da taɓa waƙa da ce mu za ka ce za mu fito ta maɗi masu uwa da uba. Kuma dole za ka fito, ba haka ba ne? Yasa ita rayuwa in Allah ya ce ya halicci abu da kaza, ai suna ike sawa. Yanzu mutum da zai haihu, macen kasa ta a nan gidan tun tana balagaggiya har ta gama tsufa ba za ta haihu ba. Amma namiji zo fa za a yi ko ba za a yi ba? Za a yi. Wannan tsari ne na Allah. Shi yasa duk musulmi ya buɗe ƙwaƙwalwarsa ya gane wasu abubuwa na Allah, tsare-tsaren da yake. Dan an ji aljani dan kwai ne, to dan waye? Kwai suke, aljana ɗaya kwai dubu take, 10,000. In ta gama kyankyashe su har abada ba za ta kuma haihuwa ba. Kamar matanmu ne nan, in bar da ayoyi da Allah ya baya a baya, duk matar da ta shekara 60 ta daina haihuwa. Mahaifarta ta zama a kima, ta bushe, ta kandare, jinin ya daina zuwa, farjinta ya saki, saboda haka magana duk jikinta ya yankwane. In kuma ta sake ta ciki sai ta ɗanɗana kuɗarta, wata ma sai an mata operation. Amma aljani ba, kana ji ba, sai ta aljani ɗaya sai shekara dubu nawa, saboda ba irin jikin ba jinsin ku ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To duk wannan tsare-tsare ne na Allah. Mutanen baya ba irin waɗannan mutanen ba ne, suna samun ɗan shekara 500, amma duka duba fa, mace duk matar shekara 60 an gama. Namijin ya shekara 100 duk abin da ya haura akai ko wallahi a gigice zai yi, ba nutsuwarsa ba. In malami ne ma zai dan wani abin yana sa, wani abin ya dan yi kuskure, wani abin ya sa, to haka ne ai. Ka gani? Allah ya samu dace. To shine annabi ne ce bala anta rabbuna, haka ne kai ne ubangijin wa'annan duk ba su iya magana ba, ga mala'ikun, ga annabawan, ga mursalan, ga sauran mutanen, ba mai iya magana sai manzo Allah. Shi ya fara magana. Na'am.
ولذلك صار يتقدم الأنبياء.
To da wannan izamo ya shugabanci annaba ai, tun da gashi Allah ya ce waye ne suka shiru. Yace kai ne wane? Yace to ka shugabance su, kai ka fara magana da ni. Shi ya fara magana da Allah, duk halitta Allah gaba ɗaya. Da Allah ya tambaya ba shi amsa a manzan Allah ne. Shi kadai duk wani mai matsayi yana fada amma bai iya ba da amsa ba, amma annabi Muhammad. Haka ya zuhuri a sunansa a zahiri. Allah da ya ga annabinsa ya zuhuri a sunansa a zahiri, shi kuma Allah sai ya buruzi shi ma a sunansa a zahiri. Annabi sai ya leƙa ya ce bala anta rabbuna, na ganka. Eh, kai ne ubangijin, magana ta kare. Ba wanda ya isa yi wannan abun sai annabi Muhammad. Saboda me? Saboda yarda Allah a kansa take. In kana neman yarda Allah, riƙe manzon Allah. In ka rasa manzon Allah, ka rasa duniya, ka rasa lahira. To ka ji dalili. Na'am.
وهو آخر من بعث.
Amma shi ne ƙarshen wannan Allah zai aiko. Wannan hikimar Allah, duk annabawan Allah kaf da Allah zai turo sai da ya tattara sai a ruhi. Ya ce to wannan annabin kun gan shi? Suka ce kan in kirkire ku shi na kirkira, kuma saboda shi na halicce ku, zan tura ku ku wanke hanya, ku share hanya, ku yi ta faɗarsa kuma. Duk inda kuka je wurin mutanen ku ce za a turo annabi da zai zo, za mu ba annabtan mu mun zama yaransa.
Da zai zo littafin mu ya nasa ya danna namu, annabtarsa ta fi tamu, manzancinsa ya fi namu. Sai da suka yi furci da suka shaida, kun shaida suka ce a ƙararna. Allah ya ce to ku shaida wa ana ma akum mina shahidina.
Sallallahu
Ni ma kaji ba, shi ba Allah dan shaida ne.
La ilaha illallah.
Ba shi ba ba ko ba shi ba ba, ya ce ni ma ina tare da ku daga cikin masu shaidawa ne, kun yi wannan furcin zan shaida.
Na'am. La ilaha
Magana ta kare, ya ce to shikenan ku je zan turo ku. Sannan ya turo kuma duk annabin da ya faɗi manzo Allah, kowane annabi ne shi. Annabi sa ma sai ya ce ya ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace shi ne daga shi sai manzo Allah ya ce zai zo a bana sunansa Ahmad. A gani ya gaya mutanensa a cikin Injila wannan karatun yake. Amma Allah ya ɗauko ike bai manzon Allah labari dan annaba da wanke zuciyarsa ya ji daɗi. Dan a bai wa ahlul kitaba amsa a littafin ku Injila abin da Annabi Isa ya faɗa kenan. Kuma gashi ya zo. Kuma ka ce wa Qur'ani ya zo. To a littafin naku akwai Ahmad, a cikin Qur'ani akwai Ahmad. To ya za ku? Kaga in haka ne shikenan sai ku ce to a tafi. Ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ganar da mu annabi. Na'am.
وعن الشيخ تقي الدين.
An karɓo ga Sheikh Taqiyuddin As-Subki. Na'am.
أنه قد جاء أن الله خلق الأرواح قبل الأجساد.
To kaji Allah ya ƙirƙiri rayuka kafin jikuna. Jiki Allah daga baya halicce shi. Amma ruhi Allah ya fitar da shi da kun farkoninsa. Shi yasa Allah ya ce da ya halitta arwahu gaba ɗaya. La ilaha illallah. Allah ya tattara duk wani ran mai rai har ƙwaro da yake ƙasa. An gane.
Na'am.
Har bishiyoyi wa'annan da kake gani da dabbobi na gida da na daji da duk wani abu da Allah ya ƙirƙira in dai mai rai ne shi sai da Allah ya tattara su gabaki ɗaya. Sai ya ce duk nan gaba zan za ku yayi kowanne kuma da yayin da zan bashi. Kowa ɗan yayinsa ya ƙare zai dawo gare ni. Wannan ran zan bashi aro shi zan karɓe kawai shi kenan sai ka tashi daga aiki. Ran baya mutuwa. Allah ce zan tara shi a can wani waje a barzako ta sama a ala ko kuma asfala ko a ƙasa ko a sama sai Allah ya ba da abu guda biyu. In kai mumini ne in ka mutu ruhinka cikakke sai Allah ya sa a sama da shi sai tafi a'ala. A'ala din akwai wani barzako matattara arwahu wanda Allah yake haska musu rawratun min riyadil janna. Wani dausayi ne na dausayin aljanna. Sai Allah ce a nan za ku zauna ku rinka jin ƙanshin aljanna in wannan ruhi ya sansani ƙanshin aljanna sai shekara 40 bai farka ba. Kana cikin jin daɗi jikinka yana a ƙasa yake amma ruhin yana can sama kuma ruhin da shi ake ba da jikinka ake yi ba. To kaji sannan kuma idan wannan bai da kirki ne ran sai asfala. Asfala ɗin wata juhufatun ce wata irin rijiya ce an gane a gefen wutar jahannama sai a tattara arwahun a nan in ta buɗe ta watso zafin sai ka ji ƙwara ma a saka a tsakiyar wutar. Kai kana cikin kabarin haka za ka rinka ji saboda bala'i da musifa. Kana tafarfasa jikinka ina tafarfasa kamar tukunyar ƙarfe tana zubul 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 haka jiki yake fa. Mutuwa ce ba za ka mutuwa ɗaya ake ta in ka mutu ka tashi kenan har abada ba za ka sake mutuwa ba. Me yasa ake so ka tsaya ka bi Allah ka kyautata biyayyarsa? Ko shekara nawa za ka yi, kwana nawa za ka yi a duniya? Duk shekarunka ba za ka kai mutanen baya ba. A ce mutum ya shekara 1000 mana ka gan shi ƙauƙau, ya shekara 500, ya shekara 400, ya shekara akwai ɗan shekara 4000 ma na taɓa faɗarsa iwaja iwaja ɗan ƙunƙa ya jikar annabi Adam ta kusan shida ya tafi shekara su duk annabawan nan ya zamani da su ya gansu sun gan shi amma bai imani da Allah ba.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
To mu al'umma annabi Muhammad sai mu gode wa Allah. Shi yasa duk kaji ina yawan cewa wallahi kamata ya malamai su haɗa kai. Wannan iso wancan wannan iso duk bai kamata ba. Kuma ko abu mutum zai faɗa ya faɗi gaskiyar da ko a kansa ce. Shi yasa ni kake ganin ba yaban kaina nake ba.
Allah ƙara lafiya.
In gaskiya ta fito ko a kaina ne wallahi na gaya ma duk abin da kake sai dai kai.
Na ji na ji
Ba magana gaskiya ɗaya ce.
mutum Madina.
Daga ita sai ɓata. Wa ma ba'da dalal me sai ɓata.
Ba abin da yake bayan bata illa alhaq sai gaskiya, kuma ba adal haqi illa dalal, ba kuma abin da yake bayan gaskiya sai bata, bi ne dama. In ka bi bata to gaskiya zaka tara a gaba, magana ta lalace. In kuma ka bi gaskiya to bata yana baya, zaka tar da shi a gaba, kaga ka samu dacewa. To haka ake buƙata. Amma kana kallon gaskiya gata ka danne ta, to ba za ka tsira abun Allah ba. Allah ka tsare mu.
Amin.
Na'am.
Bal isharatu bi qawlihi sallallahu alaihi.
Sai ishara ga zancen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Kuntu nabiyyan ila ruhi sharifa.
Yace na zamo annabi zuwa ruhi na maɗaukaki.
Wa ila haqiqatihi wal haqa'iq wa ila haqiqatihi wal haqa'iq. Na'am, taqsuru uqulana.
Ita haƙiƙar sanin manzon Allah hankalinmu gaba ɗaya ta taƙaita, ba za ta gano ba.
Sallallahu alaihi.
Ba wanne isa ya gaya ma yanda annabi yake a fadar la ilaha illallah, babu shi. Duk inda ka kai da ƙwaƙwa ka gano darajar waye annabi, ba kai sai gane ta duka ba. Sai dai iya abin da Allah ya sanar da kai kawai. Wanda Allah ya sanar da kai shikenan sai ka fahimci abubuwa da yawa, amma ka san shi gaba ɗayansa a sai Allah. Shi yasa ya ce to ita haƙiƙar annabi hankulan sun taƙaita ga barin gano yaya ƙadarihi wa miqdarihi al'azim yake a gun Allah. Duk inda kai ba za ka gano darajarsa ba da iya miqdarinsa a gun Allah, ba za ka iya ba, sai dai ka faɗi kaza. To in ka gama faɗa sai a ji wani samfur sabo na annabi ya fito wanda baka san shi ba, karance shi ba. Yawwa.
Amma a'rifatiha
Gabarin saninta.
Wa inna ma ya'lamuha khaliquha.
Kawai wannan isan haƙiƙar annabi khaliquha, mahaliccinta, waye? Rabbil alamin, shi kadai ne san shi. Amma in ka cire Allah, ko mala'iku bai san annabi. Jibril ya ce wallahi ban san kake ba da girma.
Ƙara lafiya.
To ka gani, na taɓa faɗa maimaita. Jibrilu ne Allah ya ƙirƙire shi, ya kalli mir'ata mudubi haka, ya ga gwalagwalai a jikinsa da yawa, yana ƙyalli ina sheki, ya ga duk wani mala'ika in Jibril ya zo duhu ke koma. Sai ce kai Allah ka tsara ni na tsaro. Sai faɗi ya sujjada ga Allah. Ya yi sallah raka'a takwas, aka ce raka'a shida, aka ce huɗu, saɓanin ruwaya. Kowace sujjada ɗaya sai da ya shekara 800 a gaban Allah bai ɗago da kansa ba. Shekara 800 bai ɗago ba, sai da ya idar. Sarki ya tabbata ga Allah, ka ƙirƙire ni, na yi ba godiya, na yi ma sujjada. Allah ka karɓa, Allah ce na karɓa Jibril. Sai ce akwai wani bawan ka da zai ma irin wannan ka karɓa ka mata? Ya ce akwai wanda zan karɓa fiye da taka. Sai ce ya rabi, kuma sujjada? Ce sallah zai mun raka'a biyu. A sallan ma Allah ya ce da waiwaye har da soshe-soshe ana.
Ƙara lafiya.
Ya ji ba? To Allah ba ya san ba. Yace zai mun raka'a biyu a cikin sallar da soshe-soshe da waiwaye-waiwaye da tunani ba a sallar, amma Jibrilu na rantse da zati na zan karɓe ta fiye da taka. Ya rabu, wani mala'ika ne ko wani annabi ne? Ce ba mala'ika ba ne, ba annabi ba ne, yana da cikin al'umma habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina daga cikin al'ummar manzon Allah, zai zo gaba na isa raka'a biyu. Ce saboda kadarin annabin Abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ke ganin mu ɗan gata ne, algaba ta mala. Allah ya zaɓe mu, ya mana baiwa, ya mana gata. Kaga sai mu ta gode wa Allah. Kuma shi yasa nake ta faɗa. Shi annabi girma ne da shi, martaba ne da shi, daraja ne da shi, ɗaukaka ce da shi, haske ne da shi, ya buwayi kowa, kuma annabi ya ishi kowa. To ai rahama ce ta gama komai da komai. To kaga kenan duk mai neman rahama sai ya riƙe annabi. Wanda duk kaga ya samu kuskure akan tafiyar manzon Allah, wallahi kai majaje Allah ya sa dan wuta ne. Komai na yadda za ka yi wa Allah ya gafarta ma, amma ban da kai wa annabi ganganci.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kai ma ganganci, ni na gaya ma wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Ba a taɓa annabi Allah ya ƙyale. Komai ka taka na Allah ya ƙyale ka, na sha faɗa. Ka taka sallah, Allah sai ma afuwa, da ka gane Allah kaza kaza sai ya gafarta ma, ce dama an kai ba karuwa ne ba, kanka kaiwa. Wa man jahada fa inna ma yajahidu nafsi inna Allah la ganiyun anil alamin. Azumi sai ka dan sha ka zo ka tuba karama, Allah ya karɓe ka. Kana da zakka ka ki, sai daga baya ka dan tattara ka baya, Allah ya karɓe ka.
Kana da kuɗin haji, ka ƙi yin hajin, ka je ka yi aure, ka yi gida, ka yi mota, sannan ka ce to Allah ai haƙuri ba na ba da ƴan abubuwa ne. Eh, ai ganganci ne ai, ko ba haka ba? Kuma ka zo ka yaje labbaik Allahumma, Allah ya karɓa, kalle ka kawai kalli kadarin Annabi Muhammad, sai ya muku afuwa, ya karɓa dan annabin abunsa. Allah gafarta mala. Duk kaga wannan taka doka ce. Ka zo ka yi ɓata zumunci, ka zo ka gyara, Allah ya karɓe ka. Ka saba iyaye, ka tuba gare su, afuwa, Allah ya ma gafara. Ka saba da makoci, ka nemi tuba, Allah ya gafarta ma, ku shirya. Haka ne, amma ban ga wani nasi da zaka taka kadarin Annabi Muhammad ba. Allah ya ƙyale ka, babu shi. In dai ka taɓa annabi, ka taɓa addinin Allah gaba ɗaya. Don annabi shine musulunci, shine imani, shine duk addini. In kana neman je ka gun Annabi Muhammad. Saboda in ba shi ba musulunci, in ba shi ba addini, ni ina da hujja.
Na'am.
In ba ka da hujja. Allah in ba annabi ba musulunci.
Gaskiya ne.
Ko da musulunci? Babu.
Babu.
Ka san abin da yasa?
Na'am.
Yawwa.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ka san ne magana yawo take eh, saboda gaskiyarta.
Na'am. Gaskiya
Na'am.
ne.
Shika-shikan musulunci biyar ne.
Na'am.
Ba biyar ba ne? Farko a shaɗu Allah ila, ka ce dai ma la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ɗaya kenan, sai ka cire annabi, akwai musulunci? Babu. Shika-shikan imani akwai manzon Allah. In ka cire shi akwai imani? Babu. Kaji hujja ta kenan. In kuma za a yi ba shi to a zo a yi.
Na'am.
A yi musuluncin ba annabi gani, wallahi ba za a yi shi ba. Kana sakin annabi sai a ce ka zama kafiri. Amma duk wa'ancan da ke an ce ka zama kafiri, zajara ce, tsawa ne, in ka da za a karɓe ka, amma in ka taka kadarin annabi ba za a karɓe ka ba. Ruwa ya kai duk wani abu za Allah zai iya ma afuwa a kansa, amma ka ga wancan hanyar ta annabi, in ka taɓa wa Allah annabi to kun ɓata da shi kata kata, kuma dama ɓata da za ku ƙona ka zai.
Na'am.
To Allah ya shafe ka ba ka taɓa annabi ba ƙona ka zai ba.
Ƙara lafiya.
Wanda Allah yake ji da shi, in baka ji da shi ba za ka ji. Wanda Allah ya sa shi a gaba shi yake kallo, in ban kalle shi wa za ka kallata? Za ka ke ganin to mu Allah ya taimake mu, al'ummar manzo Allah, alhamdulillah, manya da yara, mata da maza, yanzu yayin ƙaunar Annabi Muhammadu ake. Duk inda ka je loko da sako kawai annabi annabi alaihi salatu wassalam. In kaga an sa wani masoyin annabi ne. Shi yasa ake sa wa'annan bayan Allah kamar sabon annabi, kamar waliyai gaba ɗaya duk ana sa su. Saboda me? Saboda sun riƙe manzo Allah. Duk wanda ya riƙe annabi, kowa ya kaso shi. In ka so shi annabin ka so.
Na'am.
Ka gama magana. Ka an fahimci wannan ai. Yawwa, to ai haka nasi dama yake nuna. Mutum ya ce yana ƙauna annabi, ka ce ba ka san sa. Dan me waye kai?
Na'am.
Au waliyan Allah su suka kafa san annabi a Najeriya.
Ƙara lafiya.
Ka san dalili?
Na'am.
Annabi ya taba zuwa nan?
Na'am.
Waye kama saƙon? Waliyai su ne, ba malamai ba ne waliyan? Manyan malamai wa tsoron Allah. Duk wanda kai ko littafi mutum ya taba annabi ƙarya ne littafin, ni na ce ma duk gaskiyar littafin ƙarya yake littafin. Da littafin da mai littafin duk maƙaryata ne.
Ƙara lafiya.
Allah kowa ya taɓa manzon Allah maƙaryata ne. Ka ɗau littafin ka tattara shi ka sa shi a ba ko na shi.
Ƙara lafiya.
An taɓa annabi a littafi ko bai ba littafin ne me za a ci da shi? Me yasa zamanin annabi Muhammadu ba malami?
Na'am.
Ba malam. Duk wanda ka gani almajiri ne. Ko a karon ka taɓa ji an ce Shek Abubakar Siddiqu?
Na'am.
Ai malami ne, amma ba malami ba ne tun daga annabi. Ka taɓa ji an ce Shek Umar Faruku duk zafin nan nasa da kafa addininsa, ka taɓa ji an ce man malam ko a ce Shek Umar?
Na'am.
Kai ka san ba shi ba ne. Yanzu ne malaman da ka ce in ka ce malaman sai in bata rai. Amma ba bata zama ni ba na haka. Eh, da sai zai bata rai. To ga manya da karu na fatan la ilaha illallah ba su bata rai ba, su ba ma sa so ka ce musu malam. Mantin sunan sabi ne a gaban annabi aka ce ma akar makalla, sai haka da kansa sai ya tashi ya sira da ya fita, ya je ta kuka yana jin kunyar annabi, ga malam ka ce da ni malam me zan yi? Izo ya koma gode yana kuka. Annabi ce me ya same ka? Sai ce ba komai. Sai wani ce ai sai aka ce ba malam, ce a ba ka gani?
Allah ƙara lafiya.
To su a lokacin su ba malam, ala gafarta malam. Shi sa babu littafi kamar qawaidi a zamanin annabi, wannan wani sabi ya talifin sa babu shi duk duniya. Babu. Kai ka zo ka ce gashi duk littafin da kake yanzu kasuwa ka siyo shi kowanne ne shi babu manzon Allah aka kirkire shi. Sadda manzon Allah yake ba littafi daga Attaura, Injila, Zabura, su Ibrahim, su ma an cancanta su. Qur'anin nan shi kadai ne sai hadisi manzon Allah.
In ka ga wata tambaya ta zo daga sahabbai, annabi ne zai ba da amsar ta. Ko sahabi ne aka tambaye ce to ni dai na ji annabi ya ce kaza, amma zo mu je gunsa. Shine in annabi ce kaza an gama karatu. In ya ce kaza to Allahu ne ya faɗa. Ana ja da magana Allahu? Ba a ja da magana Allahu. To ka ji dalili. Ko a ce ma Sheikh Usman bin Affana shi ya haɗa Qur'ani, ka san ko masani ne, amma ba taɓa cewa Malam Usman ba. Ko a ce Sheikh Usman, ai ana gani a karatu ba za mu faɗa ga Aliyu dan Abi Talib karramallahu wajhahu, baka taɓa ji an ce Sheikh Aliyu dan Abu Talib ba, sai da ce Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu ko karramallahu wajhahu, Allah ka girmama ruwan fuskarsa, sai dai a faɗa ka. Gashi malami ne, ya san Qur'ani, ya san hadisi, ya zauna da annabi, amma wannan girman bai sa an taɓa ce man malama, saboda ga malam, ga malamin da ba shi da malami sai Allah. Eh, alaihi salatu wassalam. Ka ko kowa ka gani, to yanzu ne ake wannan, har ma wai kai karatu ka je karanta littafin wancan zai iya kuskure, wancan ma zai iya kuskure. In ka ga fatawarsa, ba a ba da fatawa ma a littafi ɗaya. In kai littafi guda ɗaya ka ce za ka ba da fatawa, sai malamai su ɗauki ka baka da karatu. Sai ka tara littafi 10 fa ka samu saɓani. Akwai tafsirin da ka ɗauka, na rantse da Allah, kalma ɗaya ce sai a fassara ta sama da 100, wanne za ka ɗauka? Malam wane ya ce kaza, wai ba a fahimta aya, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai ai sifili ɗuma ɗuma. Akwai Qur'an da na gani sifili 400, sifili 400 dama dama. Na ce wannan alaƙa wata wannan ai dole a samu matsaloli a ciki, matsaloli dole a samu. Ka ɗauki ɗan kaɗan, ƙaunanin malamai kaɗan ya fi daɗi, amma ka ɗauka ka tafi mai zurfi, ka ɗebo abubuwan da duk ba a san su ba, ka zo ka shigo da su, to me amfanin wannan? Ka haɗa ka raba kan mutane, ka tarwatsa su. Kuma Allah ba ya san haka, Allah ka tsare mu.
Amin.
Eh.
ومن أمده الله تعالى بنور إلهي.
Shi ne wanda Allah idan ɗaya shi da hasken la ilaha illallah, shi ne manzo sallallahu alaihi wasallama.
فحقيقة النبي صلى الله عليه وسلم قد آتاها الله وصف النبوة.
Allah ya zo da tsarin hasken annabi a wajen sifata hasken annabtarsa.
قبل خلق آدم.
Tun gabanin a ƙirƙiri annabi Adam.
إذ خلقها متهيئة لذلك.
Allah ya tanade ta don wannan. Kisa dama Allah ce ya halicci hijabi 12. Kowane hijabi ɗaya annabi ya hau yin ibada a kansa. Da aka tattara hijaban ya ibada shekara 70,000 tun ba jiki annabi wannan ibadas. Shi za san Allah ce ka ce da su qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sha faɗa. Mutane su kiyaye annabi. Mutanen Makka ne fa suka yi wannan tsokana, Allah ba su amsa. Annabi na cewa a bauta wa Allah, kai ai shirka da shi, Lata da Uzza da Hubal gumaka ne. Allah zai titse su a ran alkiyama, ya sa musu ruhi, ya tambaye su. Ke ku ka ce allolin ce tsarki ya tabbata ga Allah, ba mu ba ne, mu itatuwa ne, wasu ce mu duwatsu ne, wasu ce mu taɓo ne. Amma ka tambaye su in mun taɓa gaya musu, ko kuma ga ku arna kafiran. Allah ce to ku kun yi maganar gumaka, na sa musu rai, ni zan iya busa musu rai. Shi sa annabi ya ce ba a so mutum ya ƙirƙiri gunki. In ka ƙirƙiri gunki a ranar kiyama Allah ce busa ma rai, ko ba za ka iya ba. Allah ko a gaban ka itacen Allah zai busa ma rai ya tashi ya magana. Ya ce ni itace ne kawai sassaƙo ne, haka kawai sassaƙo ne. Ya suranta ni irin suran mutum, kuma ya ce ni ne Allahnsa, ni ba Allahnsa ba ne. Tsarki ya tabbata ga sai faɗi kirin gaban Allah gunki. Allah ce taso kai gashi, ka ce Allahnka ne kuma ga yanda kuka yi shi. To ya za a yi? Shi yasa to kake ganin abin da wani irin abu ne malam. Ya ka je ka tada kuma ka ɗuba ɗubawa ana sai da su. Sai ka siyo katon abu ka zo ka ajiye turmi a cikin gidan ka ƙato. Ai karota masa. A gani Allah ka tsare mu. Yasa duk wanda ya tsinci kansa a musulmi ta gode wa Allah. Duk musulmi ba Allah ne yake zaɓa. Sai ya tankaɗe ya zaɓo ka a musulmi sannan za ka zama musulmi. Sai ya yarda da kai da ka yarda da shi. In ya yarda da kai ka yarda da shi to ka gode wa Allah. Kar ka yarda wata hanya ta sa ka kuɓuce wannan hanya. Allah ka samu dace.
Amin.
To ka gani saboda haka suna cewa tun kan haife ka muke ibada. Allah ya ce Jibrilu ka gaya wa gaya musu. Inda ni Allahu ina da ɗa annabi ya san ɗan.
Ka ji ba? Wai saboda daɗewar annabi, saboda Allah da ya ƙirƙiri annabi ba halitta halitta daga shi sai bawansa manzo Allah. Yace to da ina da ɗa shi annabi zai gano ɗa. Saboda yadda muke da shi. La ilaha illallah kai. Annabi da girma yake. Allah ya ƙara mana san annabi. Allah ka bar mu da manzo Allah. Ka ji ba? Da ina da ɗa da ya san shi. Saboda me? Ka ce kai ka fara bauta mun tun ba goshi da za a faɗi gabana, ba jiki da za a rankwafa gabana, ba ƙugun da aka sa masa ƙusoshin babu su. Eh, to ka ji ba? To da Allah wannan bai isa ma mutum ba, in an ce ba annabi na farko ne ka ce eh haka Qur'ani ya faɗa. Amma masu samu sai su bi ayoyin da suka yi kama da fitina da Allah ya faɗa, sai su canja fassararsa, su ai kaza ake nufi. To kuma kamar inda na faɗa za ka ga tawilin sahabbai, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. To an ta zo kan annabi suna tsaya can su nutsu su ce annabi kaza ne. In ko aka ce manzo Allah kaza an gama magana. To ka ji dalili. Mutane yanzu ne fa ake samun ma wannan matsala. Kan la ilaha illallah ana tuntube, Allah ka raba mu tuntube. Allah ka samu dace. Na'am.
وأفاد عليها من ذلك الوقت.
Na'am.
وأفاد، نعم. وأفاد عليها من ذلك الوقت.
Ne Tun daga wannan lokacin Allah sai ya kwararo martaba hasken annabi Muhammad yake shafa kowa. Yasa kaga Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu aiko ka duniya ba sai dan kai ka zama rahama ga duk alam. In an ce alam, la ilaha illallah, tsaya ka ji. Annabawa alamina ne, manzanni alamina ne, mala'iku alamina ne, wata, rana, tauraro alamina ne, mutane gaba ɗaya alamina ne. An gane? Duwatsu, bishiyoyi alamina ne, sama zuwa har zuwa sama ta bakwai alamina ne, lahu da kalamu alamina ne, alkursiyu alamina ne, al'arshin ita kanta ta Allahu alamina ne. Duk abin da Allah yake kira sunansa alamina. Kome shi? Duniya, lahira, aljanna, sama, ƙasa, wuta, duk alamina ne. Allah ya tarkata mu gaba ɗaya. Ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba ma aike ka duniya ba, kai rahama ne ga kowa. Ba alamina ba, akwai shi? Babu shi. Kowa yana cikin rahama annabi, kuma Allah ne ya gaya ma Qur'ani in baka samu wannan rahama ba to ai kai asara. Allah ka ba mu rahama annabi. Yasa kullum nake cewa duk abin da Allah zaka ban ka ban dan annabi.
Sallallahu
To ai shi in ba dan Allah baka ba ai lalacewa abu ne. Duk abin da Allah ya baka in ba manzon Allah ya baka ba abun shirme ne. Ko me shi? Allah ka ba mu da annabi.
Amin.
Na'am.
فصار نبيا وكتب اسمه على العرش.
Shi da ya zama annabi Muhammadu sai Allah ya rubuta sunansa a al'arshi, ya rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi.
Sallallahu Sallallahu
Al'arshin Allah fa ita kanta fa an mata ado da sunan annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Ba na sha faɗa ba, na ce sadda annabi Adam Allah ya ƙirƙire shi da taɓo, Allah subhanahu wa ta'ala ai ya ce shi wato Allah gwani ne. Allah yana son annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku suna son annabi Muhammadu. Annaba suna son annabi Muhammadu. Manzanni suna son annabi Muhammadu. Mu ma muna son annabi Muhammadu. Alaihi salatu wassalam. Eh mana, to abun so ne. Ni ban ga abun so ban ba annabi ba. Wallahi ban gan shi ba.
Kadai.
Allah ya ƙara mana ƙaunarsa. Shi sa duk abin da za ka so in ba annabi ba ne shi. Wallahi sai kana cikin tafiya sai gane kuskuren abun. Kuskuren abun za ka gane.
Wallahi ko bai.
Ka gani? Annabi Adam da Allah ya ƙirƙire sai Allah ya ce Jibrilu a ɗauko buraka guda biyu, aka ɗauko buraka guda biyu. Ga kujera guda biyu an ɗora Adam akan ɗaya. Allah ya ƙirƙiro mata Adam a jikin Adam ɗin. Na sha bayanin gun ba sai na maimaita shi ba. Aka ɗora Adam a ɗaya, Hawa a ɗaya. Allah ya ce zai su ga ƙudura Allah. Ƙudura Allah waye? Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi
Ka ji ba? Su je su ga ƙudura ta Allah. Wai inda Allah ya ƙara ikonsa kaf akan manzon Allah, ku je ku ga ikon. Aka tafi da annabi Adam waje bayan waje, hijabi bayan sai tunkara al'arshin Allah. Iga wani kyalli daga nesa wal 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 yana dukan fuska annabi Adam. Yana zuwa kusa sai Allah ya yage hijabin, sai annabi Adam ya ga zikira guda uku, Allah ya sanar da ya zikira. Zikirar farko an rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Ta biyu alhamdulillahi rabbil alamin.
Ta uku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Annabi Adam ikalla sai Allah ya kimsa mai ilimin ya iya. Sai ya karanta Bismillahir rahmanir rahim, ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin, ya karanto la ilaha illallah. Da ya ga sunan na gaba sunan wani ne, sai ce Muhammadu, sai ya tsaya iya nan.
Na'am.
A gun akwai mala'iku ba ɗaruruwa ba, ba dubbai ba, ba miliyoyi ba, ba biliyoyi ba, trillions, ba iyaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
A gun da yawa suna ta tasbihi, wani na subhanallahi, wani na walhamdulillahi, wani na wallahu akbar, wani kowa da abin da yake. Amma da suka ji annabi Adam ya ce wannan sunan ya tsaya, sai Allah ya ce ku saki sunana a kame mai salati. Sai kun ya rikide da salatin annabi, Allah ma sai ya salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akwai wani kuma a taba ka Allah ya ce ku daina ku koma gunsa, ni ma na dawo gunsa.
Wow.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma koma gunsa ba ai kai asara. Kullum muke cewa a riƙe annabi, a riƙe annabi, a riƙe annabi, shine abun rikewa. Allah ya ce Jibril ga Adam, mai wannan sunan fa da na jingina yi da sunana ba a faɗa a shiru, in an faɗa ni ma Allah ba na shiru sai na motsa kudura ne masalati.
Sallallahu alaihi
Wa ya san motsin da Allah yake? Ko an sani? Shi baya motsi yin duk irin motsin da ka sani na makaluki na Allah ba irin sai yake ba, amma yake zan motsa kudura ta in masalati. A ga Adam ba dan shi ba da ban kirkire shi ba. A ga annabi Adam ya ce Jibrilu ban sani ba, na ji na fi zan yi, amma ya ake salatin ce in fara saka ɗaya kanka yana ɗaga sai ga langun da Hafiz na ya ɗau salatin na annabi Muhammad. Ya ga kyar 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 kyar, shi alƙalamin yana rubutu cikin Allah da ƙudura Allah. Ya ga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sai ya ga salatin annabi. Ce to wannan ne salatin? Ya ce eh. To ya za a yi? Sai ce ka yi. To ya zan ce? Ce ka ce Allah yi wa annabi. Ai duk mu ma mala'iku da Allah ya ce mai man salati ka samu kai, muka ce Allah ya zabi, ya ce ku ce na yi, ni na san salati.
Ƙara lafiya. Sallallahu alaihi
Shi duk wanda yake salatin annabi yake cewa Allahumma salli, ya ce ba shi ke ka isa ka ƙara annabi wani abu wai kai.
wasallam.
Allah da isan shi ce ku ce ni na yi. Shi yasa Allah bai da sakan nasa a rayuwarsa ta ya hayu ya kai wanda baya annabi salati babu shi.
La ilaha.
Babu. To ai sama ta ne duniya tana yi, ƙasa tana yi, rana da wata taurari kamar duk suna salatin annabi. Al'arshin Allah tana salatin manzal, al-kursi tana yi, lahu kalamu suna yi. To wai rage? Ba wanda ya rage. Ko akwai shi? To kowa salatin annabi yake. To kaji ba annabi Adam ya zo ya zauna, ya salati, ya sake salati. Sannan sai Allah ya ce to dama na faɗi wajen, dama nan zan gano, nan zan muku bayani kuma na yi.
Ƙara lafiya.
To ai an yi bayanin wajen tun daɗewa. Ka gani, amma ƙarshe dai ba amala annabi sallallahu alaihi wasallama yana matsayinsa wanda Allah ya jingina shi da kansa, ya ce duk abun da zai Allah sai ya sa annabi.
Sallallahu.
Kai ma shi sa duk abun da za ka kaso suna cewa wai la ilaha illallah. In ba mutum bata baya jin kira, wallahi baya jin kira.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Yanzu ne yaushe zan wa Allah haka in gama roƙon Allah ban sa annabi ba? Ai na san ma addu'a ma bate ba, wallahi na san bate ba. Ni a kaina na san Allah bai karɓa addu'a ta ba. In yi roƙon Allah, in zauna gaban Allah, in ga mai man naci, in siffata shi, in girmama shi, in cire annabi, in tashi ba annabi, na san shi ne na yi. Wallahi na san addu'a ba ce ba.
Ƙara lafiya.
Amma in ka ji mutum yana cewa wai ba za ka yi tawassuli da annabi, wai ba za ka ce Allah ka ban dan alfarmar da kai annabi Muhammad ba. Ne to shi ne fa tawassuli, Allah dan alfarmar da kai annabi Muhammad, Allah dan darajar da ka bi manzan Allah, Allah dan hasken da ka bi manzan Allah, Allah dan cika annabta da kai da annabi Muhammad, Allah dan jagoran annaba da ka bi manzan Allah, Allah dan sunanka dan kara da na annabi Muhammad, Allah dan tsarkin salatin da kake wa annabi Muhammad, Allah dan martabar da ka bi manzan Allah, Allah dan darajar da ka bashi, dan ɗaukakar da ka bashi, dan duk abin da za ka yi kace sai da shi Allah ina riko da wannan annabin Allah dan shi kan da shi kai mun abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka bugu ba sai Allah ya maka abu. Ba ka zo ka yi addu'o'i ba ka sa annabi ba Allah ya wata mala ka tashi Allah ya ce wannan bai ji addu'a ba. Eh bai fahimta ba. Eh mun gani a hadisi. In ka roki Allah akwai wani hijabi sunan hijabin Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu
Alaihi salam in addu'a ta je na duk ƙarfinta sai ta tsaya a nan can ta ƙi gaba ta ƙi baya. Ƙarshe sai Allah ya ce wannan addu'ar a mai da ita. Mala'iku su tako mota su zo su zuba ma a banka.
Sarki ya tabbata ga Allah, bai yasa ce bai salatin annabi ba, bai sa mun annabi na ba. Sai ka sa annabi. In baka sa annabi ba tafiya. Dole annabin nan sai ka saka shi, ko kana so ko ba ka so. Yasa ka tana duk abin da kake wa Allah in ba annabi ka lalubo ka saka ba, to magana ta lalace. Allah ya tsare mu. Allah ka sa mu dace. Na'am.
وأكبر عنه برسالته ليعلم ملائكته وغيره كرامته عنده.
Allah ya sanar da annabawa da manzanni a ruhi annabtarsa don su san darajarsa da girmansa. Ka ji to. Na'am.
فحقيقته موجودة.
To hakika annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri Allah ya samar da ita
من ذلك الوقت.
tun daga wannan lokaci.
وإن تأخر جسده الشريف
Ko da jikinsa maɗaukaki ya yi jinkirin fitowa,
المتصف بها.
Abun siffatawa da ita. Me gaba?
وأنشأ
To nan za a kwana? To yayi.
Allah ya ƙara lafiya.
Alhamdulillah. Masha Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya taimaka mana. Allah ya ƙara mana ƙaunar ma'aiki. Duk abin da ya sa mai tuntuɓe akan hanyar annabi, Allah ka cire mana. Duk abin da za a ba mu in ba annabi a ciki, Allah ka janye abu.
Amin.
Ba ma buƙatar to me zan yi da shi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Me za ka bani?
Amin.
Eh, Allah ya gama gwagwagwa tun da ya ban annabi. Duk wani abu da za a bani an gama miki. Ko me shi? Na gama samun sa. Alhamdulillah. Masha Allah.